Jama'a, assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel. Yau dan ka ga bidiyon mu, kafin ka kalle shi muna buƙatar da Allah da Annabi ka danna mana liking, domin muna buƙatar duniya ta gane irin ƙarfin da jami'an tsaron ƙasar mu na jamhuriyar Nijar suke da. A yau dai jami'an tsaron mu na jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara a jihar Diffa na kama wannan shahararriyar ƙungiya wadda take adawa da gwamnatin CNSP mai suna MPLG. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce wadda tun kafuwar gwamnatin CNSP take adawa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, tana kai hare-hare akan bututun man mu na jamhuriyar Nijar, tana so ta kawo cikas a tafiyar gwamnatin CNSP. A yau Allah ya ba dakarun sojojin ƙasar Nijar gagarumar nasara akan wa'innan ƙungiya, inda suka yi nasarar kama kayayyaki da dama da tarin kartushi kamar yadda kuke gani, fiye da 47,000 na kartushi da wasu manya-manyan makamai. Za mu tattauna batutuwa masu matuƙar muhimmanci dangane da wannan nasara da jami'an tsaronmu na jamhuriyar Nijar suka fara samu a wannan rana, wanda tuni dai gwamnan jihar Diffa Ibrahim Bagadoma ya iso wajen da aka nuna wa'innan kayayyaki da aka kama tare da 'yan ta'addar da aka yi nasarar kamawa.
Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu, wannan bidiyon na yau yana buƙatar liking, domin hakan ne zai taimaka bidiyon ya shiga ko'ina a faɗin duniya. Wanda suke ganin dakarun sojojin ƙasar Nijar kamar ba sa aiki, su tabbatar da cewa dakarun sojojin ƙasar Nijar a tsaye suke akan ƙasar Nijar domin kare ƙasar Nijar. Kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai da dama wanda ya fito daga gwamnati suka jaddada nasarar da jami'an tsaron suka samu a wannan rana. A wani shafi wanda aka rubuta jami'an tsaron ƙasar Nijar Force de Defense de Sécurité FDS sun samu gagarumar nasarar ƙwace wasu manya-manyan makamai da alburushi daga hannun ƙungiyar nan mai suna MPLG. Ƙungiyar MPLG ƙungiya ce wadda ta jima tana adawa da gwamnatin ƙasar Nijar. An samu wannan gagarumar nasarar kama waɗannan kayayyakin ne na wannan ƙungiya a yankin Difa a wasu ayyuka na kwana 2 da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka aiwatar, kamar yadda aka tabbatar a cikin wannan labari na wannan safiya. An tabbatar da cewa a cikin ayyuka biyu daban-daban ne aka samu gagarumar nasarar kama waɗannan kayayyakin da motoci har ma da wasu 'yan ta'adda a cikin 'yan ƙungiyar MPLG. Yanzu kuma bari mu duba irin abubuwan da aka yi nasarar kwacewa dangane da wannan samame, ko mu ce wannan gagarumin aiki da jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS suka gudanar na kwana 2 a yankin Difa, inda suka samu wannan gagarumin nasarar. An tabbatar da cewa jami'an tsaron sun yi nasarar ƙwace harsasai fiye da 47,000 na harsasai da wasu manya-manyan makamai guda 10 da kuma rokoki wanda aka fi sani da rokoki wanda ake harbo mota ko jirgi, da wasu rokoki da dama da wasu manya-manyan motoci kamar yadda kuke gani guda huɗu. Wayannan abubuwan ne aka yi nasarar kamawa tare da wasu 'yan ta'adda wanda ga sunan kuna gani a cikin faifan bidiyon nan, ko mu ce a cikin fotannin da aka ɗauka wajen inda gwamnan jihar Diffa ya iso wajen wanda aka samu wannan gagarumar nasara a wannan rana. Yanzu kuma sai bayanan inda aka samu wannan gagarumar nasara a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa an samu wannan gagarumar nasara ne a garin Ingime, inda jami'an tsaron suka samu nasarar tarwatsa hanyar shigar da makamai da ake kaiwa ƙungiyoyin ta'addanci, inda aka ƙwace makamai, wayoyi, kayan sadarwa har da Starlink, kuɗi da motoci da an samu gagarumar nasarar kwacewa a wajen wasu masu safarar waɗannan kayayyakin domin kai ma 'yan ta'adda a cikin dajijjika. An ƙara da cewa a wani hari da aka kai a yankin da ake aikin man fetur na Agadam da N'Gourti, jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS sun fatattaki 'yan ƙungiyar tawayen MPLG, inda suka samu nasarar ƙwato makamai, rokoki tare da samun raunuka na jami'an tsaro a ɓangaren jami'an tsaronmu. A wannan gagarumin aikin da aka yi, jami'an tsaronmu sun samu nasara daƙile wannan harin wanda aka kai a yankin Agadam N'Gourti, inda aka tabbatar da cewa akwai jami'an tsaron ƙasar Nijar wanda suka samu raunuka. Kamar yadda kuka ji a farkon labari, mun tabbatar muku da cewa wannan ƙungiya ta MPLG tana daga cikin ƙungiyar da take so lalle da ƙarfi da yaji sai ta kawo cikas wajen arzikin ƙasar Nijar da tafiyar wannan gwamnati. Ita dai gurinta a kowane lokaci a ce wannan gwamnatin ta CNSP ta kasa. Ita ce take kai hare-hare akan duk wasu abubuwa na amfanin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a watannin baya ma, ko mu ce a shekarar da ta gabata, ita ce ta ɗauki nauyin kai hari akan bututun mai wanda ya fita daga nan ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar ya nufi ruwan tekun ƙasar Benin, inda aka ce za a riƙa ɗaukan man ana kai shi ƙasashen waje, ko mu ce ƙasashen duniya, domin sayarwa. A cikin jawabin gwamnan jihar Diffa Ibrahim Bagadoma ya bayyana jajircewa da ƙwarewa da jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS suka nuna wajen ƙwace waɗannan manya-manyan kayayyaki na yaƙi da manya-manyan harsasai, inda ya kira wannan gagarumar nasara, ya ce ba a taɓa samun wata nasara wadda ta kai irin wannan na ƙwace manya-manyan makamai da harsasai masu yawa haka a cikin jihar Diffa. Ne dai wannan gagarumar nasarar da aka samu ta fara ɗauka hankalin al'ummar ƙasar Nijar. Zaka ga duk inda aka ɗora wannan labari, zaka ga al'ummar ƙasar Nijar suna shiga suna faɗin ra'ayin bakin su. Mafi yawanci ra'ayoyin da al'ummar ƙasar Nijar in suke faɗi shine jinjina ga dakarun sojojinmu na jamhuriyar Nijar da jajircewar da suke a kowane lokaci domin tabbatar da zaman lafiya da kare al'ummar ƙasar Nijar. Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyon domin jin wani irin farin ciki kuke ciki da samun nasara na kama ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke adawa da gwamnatin CNSP. Duk wanda ya ce a wannan lokaci fa zai yi adawa da gwamnatin CNSP, tabbas al'umma sun tabbatar da cewa baya son ci gaban ƙasar Nijar ne, domin al'umma da dama sun yi yaƙinin cewa gwamnatin CNSP gwamnati ce wadda an jima ƙasar Nijar ba a samu irin ta ba, domin tana gudanar da ayyukanta akan tsari wajen inganta tsaro da tattalin arzikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar da faɗaɗa harkar noma domin ci gaban al'ummar ƙasar Nijar. Don haka ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da irin waɗannan nasarori da aka samu. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron wani matashi wanda ya kira ga gwamnatin CNSP dangane da halin da matasa suke ciki a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, musamman wanda suka yi gwagwarmaya a lokacin da aka gudanar da juyin mulki a babban wurin nan inda aka gudanar da zaman dirshin a Iskadiri a babban birnin Niamey. Ya yi wasu maganganu, ya yi kira ga zuwa ga gwamnatin CNSP. A sha saurare lafiya.
Wannan shine adda kyau, kuma su yi ƙoƙari kar su yi abin da zai ji musu, saboda mi mahi yawa da a tare da su mashawartan da sauransu ba su iya faɗa musu gaskiya, saboda mi ana musu albashi, suna tsoron in sun faɗa musu gaskiya albashin nan ya kubce, saboda shine ba su iya faɗa musu gaskiya. Mu ne ke iya faɗa musu gaskiya. Shi yasa ka ga nan ina bisa plateau, ina nan ina faɗa musu CNSP gaskiya, muna faɗa mu juna gaskiya saboda soyayya da sauransu. Kuma ina da babban kira, Zakari, babban kira a gare ina so waga kira da Allah ku yi ƙoƙari shi kai ga shugabanninmu. Zakari, farko dai kun ga CNSP Tchiani ya yi ƙoƙari, saboda me ya yi ƙoƙari? Mahi yawa waɗanda sun kai takuwa sun ce labusan ƙasa suke so, ƙasa suke so, Tchiani ya yi ƙoƙari ya ba su makamai da dama. Shekaran jama'a an sa wasu ana kafa mutane makamai kenan. Tchiani ya yi ƙoƙari ya ba su. Akwai wasu, Zakari, suna baka tausayi. Zakari, escadrille mu ne mun kai escadrille. Wallahi Zakari, escadrille da sauran rond-point waɗanda sun ka buɗe kungiyoyi, Zakari, sun ka sa bashi da sauransu, sun ka sa yara, sun ka ce yaran in abin ta ƙare gwagwarmaya kuna samu wani abu. Ana saura ma an ce ana sa su gar da police da soja.
Ai musu alƙawari.
Ai musu alkawali. Wallahi Zakari, mu tare da su muke, Zakari. To masu gidajen su zalla mahi yawa su ne an ka ba makamai, yaran nan ba su komi. Kenan muna da kira CNSP, Allah na ganin mu, a tausaya. A kowane lokaci wallahi Zakari, ina shugaban lokacin nan kafin in zam shugaban M26, lokacin nan shugaban Besan Kende nake. Ina nan ni tayyar sun ka tarbe sun ka ce Muniru nan da yawa ai mun alkawali, an ka ce za a samu aikin soja, ga takardun aihuwa na wani yaro ci aljihun shi domin takardun aihuwa shi gashi nan a sashi. Suna da yawa, Zakari. Nake ku yi haƙuri, wannan sun ka ce muku in Allah da abin yana zo da sauƙi.
Kaga ai wannan sun yaudari Sun yaudari yara.
Sun yaudari shi ne ma. Yaudara ce, Zakari, saboda Zakari mun sani me yasa.
Baka da wata, baka da sa kuka hidda ka ce zai zaka.
To wallahi To wallahi Zakari, Allah haka an kamsu, Zakari, saboda shi nake kuku da 'yan jaridu da Allah wanda kira ku kai macani ya saurara, saboda wa'anda sun ka ce wa'anda Allah ba masu kowannan iska fa da muna eskadiri da Muna eskadiri 'yan war hullan suka zaka cikin jama'a su ɗauki hoto su taya su su bar yara nan.
Suna shi suna sun yaudari yara.
Mun ce mun sani wa kawai su an gane su su taya su. Zakari, ni eskadiri ne na yi kowa eskadiri na wani na eskadiri na san komi. 'Yan horar hulla kace ga mai mazo suna da ba tele ma suke kaza ka 'yan shugaban kungiyoyi suna zaka ne su yi minti 30 awa guda su taya su su bar yara. Wallahi ruwa na bugun yara kuma nan suke kwana.
Gaskiya an kwadaita musu.
An kwadaita musu, Zakari, an kwadaita musu, an ce in gwamnati ta ƙara za a yi muku, za ku shiga aikin soja, za ku shiga da Zakari.
Zakari. Musu kaza.
Wallahi yanzu an bar su, Zakari. Shi yasa mu mun san suwa mu, paske mu in za mu abu adalci ne. Me yasa iskadir waɗanda mun kai sun kai ta toza saboda faɗin gaskiya suna danwar yara kuɗi ne Togo ce kaka kuɗi a raba musu ba su ko dala.
Yara an ka kama, kuɗi miliyoyi an ka 'yan Togo sun ka aika.
Kuɗaɗen diaspora da aka yi ta aikowa.
Kuɗi an ka aiko da yawa, an ka ce waɗanda ke nan gwagwarmaya a raba musu, Zakari. Sun ka tai mata magani sun ka raba. Wasu kungiyoyi ba su da ma, ba su taɓa aiki sam sam, sunan ƙungiya ce ban taɓa ji su duniya. Wallahi Zakari, sun ka raba. Abin ya mini kiwo, ni zaka iskaji nake yara kuɗi an kawo muku, sun ta nake to wallahi sun canye. Shi yasa kaga taron da sun kai mana, sun ka ta min shirba ba wanda wai tsohon shugaban ƙasa mai dala su ke bada kuɗi, nake eh shi ke bani, su ɓata min suna wani ne ci kuɗin kuma ni.